Da wannan muke amfani da wannan dama kuma muke roƙo ga wayanda muryarmu za ta kai zuwa gare su. In har hakan zai yiwu, muna roƙo, muna roƙo, al'amarin da ya shafi TikTok, al'amarin da ya shafi TikTok, a tsaya a dube shi da kyau. Idan mun ce a raba shi da wasu mutane ban da wasu mutane, ba zai yiwu ba. An yi shi ne don kowa. To amma a yau sharrin da ke cikinsa ya ninninkawa. Kun yadda da magana na? Yadda ake amfani da shi wajen ɓangaren mene sharri ya fi yadda ake amfani da shi ɓangaren alkhairi. Ana amfani da shi alkhairi da yawa. Ga su Malam Muktar nan, pages da yawa na nan. Ko yanzu da safe akwai abin da ya nuna mu. Kuma a TikTok muna alkhairi, amma kafin ka ci karo da na alkhairi guda 10, ka ci karo da na me? Guda nawa? Guda 50, guda 100. Kuma sharrin mai muni. Ni ba abin da ke bani tsoro irin makoman al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da shekara 10. Jama'a, tun tsareci ana bayyanar da wuya, ƙirji ya tsaya iya nan, yau tsareci ya zama wurin da ya fi kowanne zama tsaraici, abin da malaman fikihu suke ce masa al'auratul mughallaza. Al'auratul mughallaza, yau ba a jin tsoron mai bayyanarwa a fili, kuma 'ya'yanmu na gani, jikokinmu na gani, mazansu dawa matansu. Muna kira ga wanda suke da iko, in akwai inda za a yi a ga ire-iren wayannan baɗalar an kauda ta, a taimake mu a yi, a taimake mu a yi. Baɗalar nan ta yi yawa. Na san kun san point of discussion da ake ciki yanzu a arewacin Najeriya akan wata mace, wata daga cikin 'yan TikTok, wanda ta ɗebi hankalin duniya, ana kan tattaunawa akan ta yanzu haka. Wani musiba ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa. Jama'a, wai ta zauna ita kaɗai ta yi tsirara, tana rashin kunya, ta gama ta ɗauka kuma ta ajiye a waya, sannan a ɗauka a yaɗa. Tsirara, ba komai a jikinta, komai babu, kuma daga arewa, 'yar musulma mai ɗauke da sunan 'yar musulma, iyaye gaba da baya musulmai. Idan har ba zai yi ba, wallahi gwanda a kulle shi, a canza pages ɗin addinin su koma wani wuri wanda ba irin shi ba, a canza. TikTok ba WhatsApp ba ne. Za ka iya rayuwa da WhatsApp gaba ɗaya baka ga tsaraici ba. Duka shi ba haka yake ba. Depend on me kake yi, depend on da wa kake hudda, ya rage naka. Shi ko TikTok, ko ka hudda da mutum ko kakkai, in dai kana da rijistan shi ka shiga, to tsiya sai ta zo. Wanda suka sani sun sani. In dai kai rijistan TikTok, kai ka sa application din, to kana shiga tsiya sai ta zo. Kai ka je nemo guruntum, kafin ka ga guruntum sai ka ga matsiyata 12. Kafin ka nemo Malam Jafar sai ka ga matsiyata tsirara 12. Banda hotunan batsa, banda lafuzzan batsa, ba abin da ba a yi. Duk abin da ba ka tsammani ana yi. Wallahi ji makomar zuriyar mu yake tunani a nan gaba. Makomar akwai matsala. Saboda mu muna kira ga duk wanda zai iya, ko dai a cire mana baɗalolin nan, ko a restricting abin, a demarcating arewacinmu ya zama na ya tsira, domin fuskantar bala'in tsiyar ta fi yawa da inda addini ke da ƙarfi. Sauran kila suna so sai su yi ta yin kayansu, amma musibar tana da girma jama'a, tana da girma.